Nigeria, like in Abuja and some other part. But here, part of that trekking activities, Malam decided to hold a press conference. Malam will speak in Hausa, but after speaking in Hausa, some of us who cannot understand Hausa will be briefed of what he have said in English. So, without much waste of our time, I will invite Malam to explain what he decided to say by calling us here.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآله الطيبين الطاهرين. Muna maraba da taron 'yan jarida wanda suka ziyarce mu domin su shaidi abin da muke gudanarwa na wannan zama na arba'in. A wannan dai shi wannan zama na arba'in ba nan ne kawai ake yi ba, duk duniya ne ake yi. Sannan kuma ba kirkira ba ne, sunna ce wadda addini ya tabbatar mana ta hanyar wanda manzon Allah ya ce mu yi riko da su, wanda ya ce in mun riƙe su ba za mu halaka ba, su ne 'ya'yan gidan manzon Allah. Imamu Zainal Abidin alaihi salam, dan Imamu Husaini, dan Imamu Ali, Ali bin Abi Talibi, dan Sayyida Fatima salamullahi alaiha. Ba na tsammanin akwai wani wanda zai danganta su zuwa ga bid'a, ballantana ya zama abin da suka yi bid'a ne. Shi ya fara wannan ziyara tare da jama'ansa bayan an sako su daga Sham za su koma Madina, suka tsaya a nan Karbala suka yi wannan ziyara. Kuma daidai lokacin shi Jabir bin Abdullahi al-Ansari, wanda babban sahabin manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallama, wanda kowa ya san shi kuma mashahuri, shi ma ya kama hanya daga Madina, sai aka yi abin da ake cewa coincidence, aka yi dace, sai suka haɗu a daidai wurin kabarin ranan arba'in din. Wannan ya nuna Jabir bin Abdullahi al-Ansari a madadin sauran sahabbai akwai abin da ya ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wanda ya ɗabbaka, don ba ma tuhumarsa da bid'a ko kiri a cikin addini, ba ma tuhumar Jabir bin Abdullahi da bid'a. A lokacin sahabban ma ba ma bid'a, ma sunan bid'a ma daga baya yake aka kirkira, shi ma sunan bid'an bid'a ne ko ba ba, shi ma ya zo ne daga baya. So ba mu tuhuman wani sahabi da yin bid'a, amma Jabir bin Abdullah Ansari a madadin sauran sahabbai, shi kuma Zainul Abidin alaihi salam a madadin ƴaƴan manzon Allah, sai suka haɗu. Saboda haka da sunna da shi'a sun haɗu a lokaci guda domin yin abu guda. Wannan ya tabbatar da cewa wannan abun yana da tushe daga addini, yana daga asali. Ko ba komi, shi Imamu Zainul Abidin alaihi salam yana daga cikin wanda manzon Allah ya naɗa su a matsayin halifofi guda 12, wanda ya ce halifofinsa guda 12, shi yana daga cikin wannan halifofi din. Saboda haka idan zai yi wani abin da za a yi riko da shi a matsayin wato ainihin bata, to zai zama kaman an ɓaci, ya batar da al'umma ne, wal iyadu billahi. In kuma haka nan ne, to kaga ba shi ya batar da al'umma ba, wanda ya ce ai koyi da shi shine ya batar da al'umma. So wannan kuma ba zai faru ba. To wannan kenan. Saboda haka muna wannan haɗuwa ne domin mu jajanta ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan kana son mutum, to in bakin ciki ya same shi zaka haɗu kai bakin ciki tare da shi. Idan farin ciki ya same shi zaka yi farin ciki tare da shi. Ba ma'ana kana son mutum amma ba ruwanka da farin cikinsa, ba ruwanka da bakin cikinsa. Wannan ba soyayya ba ne. Wannan shine dalilin da yasa muke haɗuwa. Mukan tattaka mu kama hanya mu dan gwada don mu ji abin da iyalan gidan annabi suka ji, wanda aka kora su tun daga wato ainihin Kufa cikin Iraki har Damascus, wajen kilo sama da 400 ƙasa. Ba sirdi, ba abin hawa, abin hawan da aka hau da wayansu ma ba sirdi, ana jaye da su da maza da mata da yara. Saboda haka ɗanɗanan wannan yana daga cikin sunna. Ko ba komi, tattaka wanda Imamu Zainul Abidin daga Sham zuwa Karbala, ko kuma Jabirin Abdullahi daga Madina zuwa Karbala, ya ishe mu hujja na mu tattaka mu nufi inda wata sha'ira ko sha'airun lahi yake, domin mu kwatanta ko mu alamta wannan ibada. Amma in muna da hali, Iraƙin za mu je inda kabarin Imam Hussein yake, can mu je mu yi ziyara. Amma yanzu haka ana can ana yi, kusan mutum sama da miliyan 20 suna nan suna ziyara yanzu yau, abin da ake magana kenan. Saboda ka wannan shine dalilin da yasa muka ce mu kirawo su 'yan jarida su shaidi abin da muke yi, kuma ya zama wato ainihin tunda su ne wakilan al'umma, suke isa ma al'umma saƙonni su ji, to su ɗauki wannan al'amari su isa ma al'umma. Da yawan mutane wato sun jahilci me muke yi, sun jahilci kuma makasudin abin da muke. Abin da muke addini muke yi daidai gwargwadon fahimtar mu. Na ta iya wani ya ce to ai gwamnati ba ta so, to ai yana ba yana nufin gwamnati ba ta so ba sai a bari, tunda ita gwamnati ne, gwamnati ba ta da aljanna ba kuma ta da wuta. Bilhassil ma mu abin da muke ganin ta ba ma guza, don gara ma mai bautar gunki da gwamnati, don mai bautar gunki yana ganin ubangijin, sai ta gwamnati ba ta ma da ubangiji.
Ita gwamnati ba ta da ubangiji. To kaga wanda bai da ubangiji zai ce kai ka bar naka ubangijin? Ko ba lura ba? Wanda shi bai da ma ubangijin da yake bauta ma bai da shi. Menene waye ubangijin gwamnati? Akwai? Ba ta da ubangiji. Gara mai bautar gunki yana ganin gunkinsa gabansa, ko mai bautan aljani ya san akwai aljani kuma yana ganin tasirinsa. Amma ita ba ta ma da Allah, ba ta da annabi, ba ta da manzo, ba ta da lahira, ba ta da wuta, ba ta da aljanna, ba ta da aikin lada, ba ta da na zunubi. To kaga wanda bai da wannan duka, kai da kake da su ya ce ka bari, in ka bari ya baka ne ko ya maka ne? To shi yasa mutane sai suna fahimta kamar mu ne muke faɗa da gwamnati. Sam sam ba muna faɗa da gwamnati ba ne, gwamnati ke faɗa da mu. Dukkan haƙoƙin mu ta take, ta hana. Ta hana mu mu yi tattaki, ta hana mu mu yi ashura, ta hana mu, ta karkashe mana al'umma, ta kama malamin mu ta harbe shi, ta kashe masa 'ya'ya shida, ta harbi iyalinsa, ta kai shi ta garkame, kotu ta sake shi, sun ki sakinsa, sun ki saurarensa, suna kashe almajiransa. Ko jiya, ko jiya a Abuja, ko jiya sun yi harbe-harbe, sun kakkama, ko Kano sun kakkama, ko ina. Kullum gwamnati ba ta so. Ala ayi halin, ta yi zamaninta ta gama insha Allah. Wannan al'amarin da aka fara sama da shekara 1000 ba zai tsaya ba. In suka yi nasu shekara 8 suka tafi, shikenan magana ta kare, sai kuma a buɗe wani sabon shafi da wasu kuma abun ya ci gaba insha Allah. Kuma kowa tarihi zai masa hukunci, da wanda suka yi abun kirki da wanda suka yi akasi, kowa tarihi zai masa hukunci kuma zai hukunta shi, a rubuta, a yi ta faɗa har kiyama ta tsaya. Wannan shine muhimmancin abin da ya sa muka kira su 'yan jarida domin su shaidi me muke yi, kuma wato ainihin ya zama saƙonmu ya isa zuwa ga kunnuwan mutane wanda muke tare da su, 'yan uwanmu, danginmu, al'ummanmu, amma sun jahilce mu. Mu kuma ba mu da damar da za mu je mu iske su sai ta kafafen labarai da kuma ta kafafen ku 'yan jarida. Ku ne za ku iya samar da wannan sako din, kuma ku yi musharaka a cikin ladan insha Allah ta'ala. Imam Hussein alaihi salam, har Kirista ya taimaki Imam Hussein, har da Kirista Wahabu. Wahabu Kirista ne, an masa yayi aure, amaryarsa ta abin nan, da amaryarsa fa ya bar amarya ya shiga fagen fama ya kare Imam Husaini har ya shahada, aka tsinke kansa, aka wurga ma uwarsa kan. Har Kirista ya taimaki Imam Husaini. Har Gandhi, Indira Gandhi na India, ya ce da koyarwar Imam Hussein ya kwaci India a hannun Turawa. Har Mandela da koyarwar Imam Hussein ya dake a cikin gidan yari har ya samu yancin al'ummarsa. Saboda haka in ma mutum addini bai dame su ba, to ya ƙoƙari ya kwaikwayi Imam Hussein domin ya kwaci duniya sai ya zauna lafiya insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Ya ka ne kenan da ranar Ashura zuwa yau. To dama duk bayan kwana 40 muka rasa wani ko ya shahada, to in aka yi kwana 40, ko da ma ba wannan lokacin ba ne, za mu taru mu yi bayani akan sa, mu yi bayani akan shahada. Kuma iske kamar ina bayani ne akan daidai mawdu'i sai kuka shigo. Saboda haka muna tattauna wannan rana da abin da ya faru. Ranar Ashura sun kashe mana mutum 17 tsakanin nan garin Katsina, nan sun kashe mana makwabta guda biyu da tear gas, sannan kuma sun jikkata mana yara a nan, sannan kuma a Mashi, a Malumfashi sun kashe mana mutum biyu, a Bauchi sun kashe mana mutum shida, a Azare sun kashe mana mutum biyu. Haka dai duk in ka tattara ka tattara za ga kojin mutum 17 suka kashe mana, ba dalili, ba cas ba as, illa kawai muna yin addinin da muka fahimta, wanda kuma constitution ya ba mu dama cewa mu yi addinin mu da muka fahimta, kuma addinin mu ya ba mu dama shi ma mu yi addinin mu. Sai an je lahira ne za a haɗu Allah ya tantance. Innal ladina amanu wal ladina hadu wasabiina wan nasara wal majusa wal ladina ashraku inna Allaha yafsilu bainahum yawm al qiyamah. Ya Yahudawa da Kiristoci da Musulmi da Sabi'awa da Maguzawa da mushrikai, wannan mutanen shida Allah ya ce sai an je lahira zan bayyana kowa matsayinsa, wannan yayi daidai, wannan bai daidai ba. Ba nan duniya ake yi. Saboda haka wanda duk ya ƙoƙarin ya raba wani da addinin sa, to yayi ma Allah karambani. Wanda duk yake ƙoƙarin ya kashe wani saboda addinin sa, yayi ma Allah karambani. Shi kansa Allah ta'ala ba zai yi hukunci tsakanin wa'annan ya bayyana mai gaskiya da mara gaskiya ba sai an je lahira. Nassin Alqur'ani, aya Alqur'ani. Da Yahudu da Kirista da Musulmi da sai Allah, sai an je lahira sannan Allah ce kai kai daidai da nake so, kai baka yi daidai ba, kai wannan kai ka dace, kai baka dace ba. Sai an je lahira za a yi wannan. So wanda duk ya ce zai hana wani addinin sa, yayi ma Allah karambani, yayi ma Allah shishigi. Ko ba ba wala Allah ma shi yasa su Majalisar Ɗinkin Duniya da sauran duniya suka ga ba yadda za a yi a raba mutum da tunaninsa ko concept ɗinsa ko imaninsa ko aƙida, suka ci kwana yin addinin sai da ya fahimta. To amma dai a Najeriya ba haka ake magana ba. Najeriya ana kama karya ne. Shi ba abin tsarin addinin abin muna magana kan cewa to su wannan gwamnatin su kawo mana aya ko hadisi, kuma ayan in sun kawo ta a Taura mun yarda, in sun kawo ta Linjila mun yarda, domin saukakkun littattafai ne daga wajen Allah ta'ala. In sun kawo mana ta Alƙur'ani mun yarda, su kawo ayar da ta nuna daga Attaura ko Linjila ko Zabura ko Alƙur'ani mai girma cewa yadda suke gudanar da mulki haka Allah ke so kuma haka Allah ya ce a yi. Muna jiran amsa daga ita gwamnati da ma'abotanta su kawo mana amsa cewa yadda suke gudanar da mulkin nan haka Allah ya ce a yi. Attaura haka ta ce, Linjila haka ta ce, Ƙur'ani haka ya ce, Zabura haka ta ce. To suka kawo mana, sannan sai mu duba, sai mu ga ashe mu ne akan bata, sai mu bari ko kuma mu sasanta a ce to mu ma ga namu a raba da shi. Amma idan babu, to ba da za a yi mu da ke da hujja saukakka za mu bar abin da muke zuwa ga wani abin da shi bai da hujja, bai ma da dalili, ko ba lura ba. To shikenan, kusan wannan shine kaman abin da ya shafi 40 na su shahidai wanda aka karkashe mana, kuma yanzu haka iya matan suna nan na ta kaba, ƴaƴan suna nan na maraici, haka kawai saboda addinin su. Kuma wannan karan ma ba mu tsira ba, ko da ke mu nan mun assasa, mun yi zama ne haka, ba tattaki muka kaman bara da sauran shekaru ba, amma ba yana hana wasu ba za su yi ba ke da wasu suna yi, kuma su ma akwai abin da ke jiran su. Kuma tun jiya ma an fara, an yi a Abuja da sauran wurare. Amma muna so mu tabbatar da cewa shi kashe mutane saboda addini yana ƙara bunƙasa addini ne, ba yana dankwafe shi ba ne. Ba a taɓa dankwafe aƙida da ƙarfi ba, ba a taɓa yi ba, bai taɓa faruwa ba. Kowace irin aƙida ce kuwa, inda ko yana dankwafuwa da an dankwafe su Mao da su Lenin, duk da an dankwafe su, amma ba su dankwafu ba sai da zaka kai gaci. So ba a dankwafa aƙida da ƙarfi, ana reconciliation ne, ana zanna a tattauna ne, a fahimci juna, ina za a tafi tare, ina za a tsaya, za a yi wannan. Haka ake yi, haka masu hankali, ƙasashen da ke da hankali haka suke, masu hankali haka suke. Amma nan dini ban san kowace irin kasa ba ce ba ta bin dokokin Allah wanda ta tsara makanta ma ba ta bi. Su ban san wace irin kasa muke zaune ciki ba. Allah sauwaki insha Allah. Assalamu alaikum.
Na'am. Yanzu za mu bar dama tambaya, bari a faro daga dama.
Na'am.
Sunana Abdullahi Tanko, Radio France.
Na'am.
Tunda Sheikh El-Zakzaky ya dawo daga kasan India wajen neman lafiyansa, har yanzu ba ƙara jin ɗuriyansa ba. Ko kana labari wani hali yake ciki, kuma me kuke so ku ga gwamnati ta yi? Na ɗaya kenan. Na biyu kuma, yanzu yanzu na cikin jawabin ka kai maganan yawanci ana sasantawa domin a ci gaba a samu zaman lafiya. Kuna buƙatar wannan sasanci da gwamnati ko kuwa?
To na farko dai, tun da wasu malam dama ka san ba kowa da kowa ne ke zuwa a ziyaransa ba. Galibi 'ya'yansa ne da kuma sauran dangi makusanta na jini su suke zuwa su gani. Kuma daga dawon su malam an ziyarci shirin wannan ziyara kusan sau biyu. Kuma abinda suke gaya mana dai in sun dawo shine cewa jikin su malam yana nan yadda muka san shi, tunda ba ana masa magani ba ne. Ai sai ciwon da ake magani ake zaton ya samu sauƙi ko ya warke. To mu iyakar sanin mu, tun da ba a kai malam asibiti ba kuma ba a yi masa wani magani ba, ciwon sana nan yana nan yadda yake ciwon sa. Wannan shine. Dangane da abin da ya shafi ko sasantawa da gwamnati ko wani abu, ba mu taɓa rufe ƙofar mu ba, kullum ƙofar mu buɗe take. Duk wanda ke son a tattauna da shi, shirye muke mu tattauna in yana buƙata. In gwamnati na bukatan a tattauna da ita, wannan harkar ba taɓa rufe ƙofar ta ba, ƙofa buɗe take, a zauna a tattauna a gan ina ne aka samu rashin fahimta. Mu dai mun fahimci gwamnati, mun san ta. Yanzu ma kaji na yi bayani daga cikin sifofinta, ita ce bata san mu ba. Ya kamata mu zanna ta fahimce mu, mu kuma ina muka sa gaba, mai muke yi insha Allah.
Okay, I will speak in English.
Okay.
From the Nation newspaper. From the beginning, you said You're not fighting with the government. It's rather the government that is fighting you.
Yes.
That was the opening statement you made, Very clear.
Yes.
And the question I want to ask is, have you made or are you in a position to make a formal appeal for dialogue with government? Are you willing, have you made a request, or are you willing to appeal to government and say, "Look, let's sit down and iron these differences"?
Yes. Wannan shine abin da abokin aikin ka ya tambaya a kai.
Okay, let me give you the answer of this question because you have already answered it.
Na riga na amsa wannan tambaya.
Okay,
Zan dan maimaita masa ne tun shi yana jin abin da nake cewa. Ya zo mun hira da shi sau biyu. Abin da nake cewa shine ƙofar mu buɗe take for dialogue for any time without any condition. Kuma ƙofar mu buɗe take su zo a tattauna, saboda mu mun fahimci wace ce gwamnati. We understand what is the government, but the government is denying to understand us. Su suka jahilce mu, su ne ba su yarda su fahimce mu ko su gane me muke yi ba. Amma mu mun san su, mun san ko su suwane ne, kuma ƙofar mu a buɗe take. Wanda ya ce ya miƙo hannun aminci, za mu miƙa masa hannun aminci. Wanda ke son hannun tattauna, za mu tattauna da shi, ya fahimce mu, ya san inda muka sa gaba. In ya so sai a samu a sasan a samu matsaya, sai al'umma kowa ya zauna lafiya. Abinda muke buƙata, ba ma son abin da zai damu ƙasar nan. Ba mu da wata ƙasa sai wannan. Ba za a yi amfani da mu mu rusa ƙasar nan ba. Mu 'yan kishin ƙasa ne na hakika. Yawwa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sunana Kabir Ahmed S. Kuka, ina wakiltar jarida Aminiya. A kusan Allah shiga wata malam, duk lokacin da za a ce an samu wata 'yan matsala tsakanin ku da hukumomi, musamman na tsaro, shine batun tattaki ɗin nan ko kuma fita da ake yi. An sha a samu ire-iren waɗannan arangama. Shin ba ku da wata hanya wadda za ku nuna waɗansu abubuwan dole sai an yi wannan tattakin? Tambaya ta farko kenan.
To in ba da amsa ta sannan sai ka yi ta biyu.
Masha Allah.
Bari maka gyara. Ba aran gama muke ba, gwamnati ke kai mana hari. Don aran gama ka fito da naka in fito da nawa a kwama, shine aran gama. Ba shine clash ba? Clash kenan. To ba aran gama muke da gwamnati ba, ita ke kai mana hari. Sannan maganan cewa ba mu da wata hanya wadda za mu bayyana al'amarin mu ta wannan tattaki din, eh, ba mu da ita. Saboda shi addinin haka ya tsara mana. In an yadda mu muna da addini, to a bar mu yi. In an yadda ba mu da addini, to sannan sai a ɗauki matakin a hana mu, ko a yi doka a ce to addinin da mu muke tafiya a kansa ko fahimtar da muke da ita yanzu gwamnati ta haramta, ga addini take so a yi. Shine mafita.
A to me dangantaka ku da sauran makwabta a inda kuke?
Makwabta a nan ban sani ba da ya kamata akwai wata takarda da muka rubuta bayan Ashura ɗin nan wadda aka yi fira da makwabta, da wani daga cikin makwabtan da aka yi fira da su. Ko ba su same ta ba? Ok, to ina duk sun zagaya an fira da makwabta mutane kusan sama da 20, an tattauna da su ya suke zaune da mu, kuma duk sun yi bayani, sun ce muna zaune lafiya, muna zaune lafiya, muna zaune lafiya da makwabtanmu, kuma ma su suka ba mu kariya, su suka ba mu kariya, makwabta da 'ya'yansu su suka ba mu kariya, kuma ba mu da abin da za mu ce masu mu ci Allah saka da alkhairi, kuma muna zaune da su lafiya 100%, kai 1000% ma.
Kuma gashi na shaida ne.
Ga kuma shaida, kaga wannan makwabcin namu, wannan abokin aikin naku, gida 30 da nawa ke tsakaninmu ne? Gida 12, gida 12 ke tsakaninmu da shi. Ku tambaye shi ya kara muku haske. Makwabci yaya? Duk sun zo sun mana jaje, duk makwabta sun zo mana jaje, kuma mun je mun jajanta ma su makwabtan, mun je har gidajen su mun jajanta musu, da inda aka yi banna ma aka buɗe kwano, tiya da ta buɗe kwano, mun je mun gyara musu. Wanda aka jikkata ko shaki tiya gaza, mun ɗauki wasu mun kai asibiti, wasu mun je gida mun ba su magani. Wannan shi ne.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Sunana Muhammad Awal, ina wakiltar jaridar Business Day da kuma gidan talabijin ɗin Clearview da Abuja. Tambaya ta ta shafi ainihin sha'ani wanda ya danganci karantarwa ta addinin Musulunci.
Na'am.
A kwanakin baya-bayan nan an samu wani yanayi wanda aka rufe wasu makarantun allo guda biyu a nan jihar Katsina. Ainihin a wani ɓangare malam ke hangen wannan lamari?
To abinda muke kallo shine muƙaddima ne na rufe makarantun allon duk baki ɗayan ƙasan ba baki ɗaya. Domin yanzu abinda gwamnati ke babatu a kansa shine makarantun allo sun dame su da bara. Ba su son bara. Ba mu ce bara addini ne ya kawo ta ba, ba mu ce bara daidai ne a yi bara ba, ba daidai ba ne. Me ya sanya mu musulmi suka zama mabarata? Ai da can ƙasar hannunsu take. Gidan malam ake biyawa a ci abinci har a ɗauka a kai gida. Da bature ya zo karɓa komai a hannun malamai, malamai suka ga ba su iya watsar da addinin su su bi bature, sai suka koma suka tsara addinin su, suna bara, suna ci, suna rayuwa. Shine haifar da bara. Saboda haka idan ana son a yi maganin irin waɗannan matsalolin, kamar yanzu wannan makarantun da aka rufe, tunda an san da su tsawon shekaru, ba rana ɗaya suka bulla ba. Abinda gwamnati ya kamata ta yi inda tana da hankali, sai ta rubuto takarda da bayanai. Algafata malam, muna ganin wasu abubuwan da bamu gane ba a makarantar ka, mun baka wata 3 ka gyara, haka muke so, haka muke so, haka muke so, ka yi gyara a ciki. Sai shi kuma sai ya duba ya ga in zai iya gyarawa sai ya gyara, in bai iya gyarawa sai ya sallami kowane yaro ciki, ku koma gidajen ku, yanzu bani iya, sai na samu hali a zo a yi, saboda ban cika wannan conditions din ba. Wannan shine abin da ya kamata a yi. Idan ma har ya kasa, tun da yana amfanar jama'a, iyaye ne ke kamo hannun 'ya'yansu su kawo, manya ma musamman, wasu daraktoci ne 'ya'yan sun gagare su, wasu manyan mutane ne, wasu masu kuɗi ne 'ya'yansu sun gagare su, su za su ɗauro su da igiya su kawo, ya kwance su, ya koya musu karatun Alkur'ani da ibada, su zama mutanen kirki. Yana amfana al'umma a unguwa, kuma an sani a titi ake yi, ba a cikin gida ake ɓoye ba. To in ana ganin ɗakunan da suke kwana yayi kaɗan, wuri kaza kaza kaza, to shikenan yanzu abin da za a yi, sai gwamnati ta taimaka mashi, sai ta sai masa wasu gidaje ko ta bashi wani fili, sai a yi masa fafadan gini, a yi masa ajujuwa, a yi masa komai, sai a ce to dawo nan ka ci gaba da karantarwa, kuma banda kaza banda kaza, sai a aiko su ba bai da su riƙa bi suna ganin me ake yi. Wannan abin da ya kamata gwamnati ta yi kenan. Amma tun da UNICEF ta sanyo almajirci gaba, UNICEF na cewa akwai mutum miliyan 10 ba su da ilimi suna yawo a arewacin Najeriya, kaza kaza kaza, almajirai ake nufi kuma shi ne. Amma na yi magana ke cewa almajiran allo su shirya ta suna zuwa, an faro daga nan ne saboda a kawo kansu. Wannan shi ne gaskiyar magana. Amma an ce ko ana luwaɗi da yara, ka je makarantun boko ka gani luwaɗin me ke ba a yi, nan ake lesbian, mata na auren mata, maza na auren maza, yan mata da ciki a makarantu, har da ma malamai suna taimakawa. Kwanan nan ba ku ji a BBC an yi ra'ayi riga ba? Malaman jami'a su ne mai almajiran su ciki. A BBC duk duniya an yada. Saboda irin wannan abin kunyan da ake tuhuman wa'annan makarantun da shi, su ma gwamnati ana yi. Ka je gidan yari ka ga mutane na kwanciya irin ta sadin, kifin sadin. Ka taba kwasa gwangwanin sadin ka ga yadda suke kwance? To haka ake kwanciya gidan yari. Iyaka kunci kenan. Kan wannan na nan, kafafun wannan na nan, kan wani bayan za a yi har gari waye ka juya. Ka je gidan kangarorin yara ka gani suke ci, kullum suke kullum ba su ko ganin waje. Amma da yake shi wannan kawai shi gwamnati take so, wannan kuma ba ta so, to shi yasa ta biyo ta. Mu ba za mu ba gwamnati uzuri ba. Tunda mutu almajiran allo suna da amfani, almajirci yana da amfani. Duk wani limami ko wani babban malami ko wani mashahur, ka je gidan yari ka ƙirga ka gani, dan fashi da makami wanne ne, almajiran allo guda nawa ne? Mai shaye-shaye almajiran allo guda nawa ne? Amma tambaya ka ji, dan sakandare mutum nawa ne? Wanda ya gama jami'a ba aiki mutum nawa ne gidan yari? Tambaya ka ji. Makarantun allo suna ba da gudunmuwa. Mu ba mu ce su tafi yadda suke ba, muna so a kawo gyara da ci gaba. Amma in za a kawo gyara da ci gaba, ba da ƙarfin tuwo ake yi ba, kwakwafa ake, lallashin mutane ake har su fahimta, ba a yi ta yayata su ba. Su malaman a ba su dama su yi magana cikin rediyo mana, kamar yadda ake magana da yawunsu, su su faɗi me ake yi. Amma da yake ba gaskiya, kuma duk sauran malamai da sarakuna da wai duk wani mai magana ya yi shiru, duk an yi shiru. Kai ka ce kamar an ba mutane rashawa su yi shiru kada su ce komai su ma. To ba daidai ba ne, ba daidai ba ne, kuskure ne, kuskure ne. Mutane ke kamo 'ya'yansu da kansu su kawo ma malam. Su iyayen ba su taɓa kwamfulan an cutar da 'ya'yansu ba, ba wanda ya taɓa kai ƙara an cutar da ɗansa ko an ma ɗansa abin da ba daidai ba, ba a taɓa samun wannan kes ɗin ba. Amma kawai wasu daga nesa, shi saboda UNICEF ba ta son ta ga almajirai na yawo suna gararan ba. To a zo a inganta karatun allon mana, a zo a inganta makarantun mana, a yi masu borehole, a yi masu ajujuwa, a yi masu kewayoyuka, a yi masu tsafta, a yi masu uniform, a bar su su yi karatu tunda haka suka zaɓa, su je su yi karatun su, suna da wannan dama din. Kar a tsoma masu baki cikin al'amarin su.
Ka je ka tambaya ka ji almajiran allo nawa ne cikin yan Boko Haram, almajiran allo nawa ne cikin yan masu shaye-shaye, almajiran allo nawa ne yan fashi da makami, almajiran allo nawa ne yan kidnappers. Je ka tambaya ka ji. Sai kuma wa? To, sai Deutsche Welle.
Assalamu alaikum, suna na Yusuf Ibrahim Jargaba, ina aiki da sashen Hausa na Deutsche Welle.
Na'am.
Tambaya ta malam shine, kamar cikin bayananka ka bayyana cewar akwai wasu ƙasashe da jihohi yanzu haka suna wannan tattaki domin nuna wannan jimami. To, in na fahimci kamar ka nuna ku wannan zaman shine madadin wannan tattaki. Shin wannan ya nuna tausayawa ga irin harin da kace gwamnati na kai muku ga mutanen ku, ana samun asarar rayuka, shi yasa ba ku wannan tattaki ba, kuke wannan zama a madadin wannan tattaki?
A to yake muna da jagoranci, jagoranci ne ya umurce mu mu yi wannan zama din. Da ya ce mu tafi tafiya, za ka iske muna yi.
To Allah taimaki malam. Sunana Habibu Umar Aminu.
Na'am.
Aiki Habibu Umar Aminu, ina aiki da Daily Trust.
Na'am.
Malam, tambaya ta, kwanakin baya ranar Ashura an kama mutane.
Na'am.
Ban sani ba mutum nawa aka kama, ko har yanzu suna gidan yari ko suna hannun hukuma ko an sako muku su.
To alhamdulillah, ya zuwa yanzu an kama mutane sama da 30 a faɗin tsukin wannan yanki din. A sauran wurare ma duk an kama, amma da yake tunda akwai kotu, akwai shari'a, in sun caji mutum da laifi sai su kai shi gaban kotu, kotu kuma ta duba ta ga laifin wani iri ne, wanda za a ba da belin ne ko wanda ba za a bayar da belin ba. Da yawan su wayannan duk an ba da belin ɗinsu, kuma za su ci gaba da zuwa, sun ma fara zuwa kotu, suna zuwa kotu. Ba muna tsoron kotu ba ne, muna da gaskiya, ba abin da muke tsoro. Da kanmu muke kai kanmu. Su ba mu tsoron aje kotu, aje kotun ai magana, in dai baki ke magana, in dai gaskiya na aiki, to aje, insha Allah za mu yi firi.
Assalamu alaikum. Sunana Abdullahi Ino daga TVC News Nigeria. Akan kalla, kwanakin baya gwamnati ta fito kafafen watsa labarai ta ambata cewa ko ta ambacewa kuɗin nan sun maice ku da a matsayin 'yan ta'adda. Wane mataki kuka ɗauka kuma ko kuma menene kuke kallon wannan furuci?
To, shi wannan abin da ya same mu ko abin da ya faru da mu tun daga Zaria har zuwa yanzu shiryayyen abu ne, kwangila ce da Saudiya ta ba da a madadin Amerika da Isra'ila. Kuma har yau gwamnatin ƙasar nan ta kasa musanta. Shi bin Salman ɗin da kansa ya yi magana a rediyon Kudoci Bale. Akwai wani rahoto da aka saki wanda wannan rahoton yake cewa shi bin Salman ne umarci a yi abin da aka yi a Najeriya domin a kawo ƙarshen tasirin Iran a Afirka. Su kaga shiryayyen abu ne. Saboda haka ba mamaki a wayi gari kawai a ce an haramta mu, tunda an yi an yi an yi an yi duk za a ka ƙarshen abin bai zo ba, to yanzu bar a haramta mu da sunan mu 'yan ta'adda ne. Amma kuma har yau sun kasa gamsar da duniya akan ta'addanci din. Har yau ba wani abu takamaimai wanda suka kaddamar. Masu hankali da wanda suka san shari'a duk sun ce mu ba 'yan ta'adda ba ne saboda dalilai da yawa. Ba ma ɗaukar makami, ba mu faɗa da wani, ba mu tilasta wani ya namu, ba mu hana wani ya nasa, ba ma rigima da kowa, ba ma hatta turjiya in an doka mu sai kawai aka kama mu a yi ta tafiya da mu. Ba muna faɗa da 'yan sanda ba ne don kar su kama mu ko na bai kama da haka. Saboda haka duk wani sharaɗin da za a mai da mutum ɗan ta'adda mu ba mu da ba wannan sharaɗi. Amma da yake kwangila ce kuma suna son kamun labin nan su gama tenuwa ɗinsu su ci wannan farashi ɗin, to duk abin da za su yi za su yi. To amma mun ɗauki mataki na zuwa kotu tunda magana ce ta hankali da ilimi. To mun yi amfani da ilimi, mun yi amfani da hankali, mun tafi kotu mun kai ƙara cewa a bi mana haƙƙinmu akan wannan haramci da aka yi mana. Ƙarar na nan yanzu ana shirin a ji ta zuwa wani lokaci, wata mai kamawa insha Allah ta'ala, wanda muke fatan insha Allah in aka ji hujjojin gwamnati na haramta mu, aka ji hujjojin mu na abin da muke yi, muna fata zama mun yi nasara. Dama mun kada gwamnati ya kai sau shida, mun mata 6-0. To yanzu muna fata mu yi 7-0 insha Allah. Za ka ga muna walwala ba tare da kuma saboda kotun ta ko da ke ƙasar ba ta bin doka, ba ta bin doka da oda. Da yanzu wannan 6-0 da muka yi mata da duk ba ɗaya da ta zartar mana, kowanne muke kada ta ko ba lura ba. Saboda haka matakin da muka ɗauka kenan, mun ɗauki matakin zuwa kotu domin mu yi bayani a matsayinmu da kuma halin da ake ciki, domin kotu ta duba ta ga cewa wake da gaskiya, wake da gaskiya, mu ke da gaskiya ko su.
Ko ba lura ba? To wannan kenan. Ta yi ka tambaye ni, to in aka ce suke da gaskiya me za mu yi? Ka bari sai an ce ba mu da gaskiya, sai ka ga me za mu yi kuma, insha Allah.
Assalamu alaikum. A sunana Mustapha Sadiq daga kafar yada labarai ta Katsina Post. Ina son malam ya faɗa mamu ƙididdigar yawan mabiya wannan harkai a Najeriya da kuma Katsina.
To, gaskiyar magana zai yi wahala, domin harka ce da kullum ana haihuwa. Yanzu ka leƙa nan akwai sababbin jarirai nan, leƙa nan wajen ɓangaren yan uwa mata da can akwai sabbin jarirai wanda ma ba a yi suna ba har yanzu. Kaga su suna cikin duk yan Shi'a ne su ma. Kaga in na ce maka ƙididdiga je na gaya maka yau sun karu, wayansu kuma yanzu haka suna can ana karɓan haihuwa. Sannan yanzu nan in ka duba za ka ga sababbin fasaku duk sun shigo cikin harkar nan, da bara da bana da jiya da shekaran jiya duk ana ta karuwa ne. Sai mun zanna mun yi statistics sai in baka adadin insha Allah.
To muna godiya insha Allah. A nan ne muka zo ƙarshen shiwon taron manema labarai. Sannan kafin duk mu tafi, za mu buƙaci malam ya mana addu'a ta musamman, mu 'yan jaridu za mu tafi sannan.
To ka kawo mana amma. Salati ga Annabi goma goma, mu karanta Fatiha. Allah ya zauna da ƙasar mu lafiya. Allah ya sa mana mafita a cikin halin da muka samu kanmu a ciki. Allah ya tsare mana jinanan mu, ya tsare mutuncin mu, ya tsare mana al'umman mu, ya tsare mana addinin mu, ya tsare mana ƙasar mu, ya tsare mana mutanen mu, ya ba mu rinjaye, ya taimake mu akan waɗanda suka zalunce mu. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. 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 Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli. A ce Allah taimaki yan jaridu? Allah taimaki yan jarida, ya kwato haƙi, ya ƙara girman kujera. Rabbana taqabbal minna innaka anta a kama a gaba lafiya kuma. Rabbana taqabbal minna innaka samiul
Ƙarin aure, Allah ƙara musu.
Masu neman ƙarin a kakasa su a zo a mana mazahara. Kar ka sa mutanen gida su zo su yi mana mazahara. Ba biya su ba, Allah kwato masa haƙƙin su. Wanda duk aka riƙe ma albashi, Allah kwato masa haƙƙinsa. Sannan kuma Allah ya sa a gama aiki lafiya, kuma ya tsara waɗannan haɗarorin da ake ta fama da su insha Allah, kuma ya bar mu tare ko da yaushe. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك. سبحانك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ان شاء الله.